بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1443, ya yi daidai da 6 kenan, haka ne ko? Ko 7 ne? Ok, yawwa. O, Ramadan 6 ne? Ok, to na'am. 7 kuma ga watan 4, 2022, a wannan masallaci na Malam Hamma marigayi, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah ya wa iyayenmu ma mata da maza gafara da suka gabace mu, kuma mu'assis na wannan ƙungiya Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran maluma duka na sunna, Allah ya musu rahama. Shugaban majalisar malamai ta kasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah maɗaukacin sarki ya bashi jagoranci, da sauran shugabanni, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da ya turo muke wakilci, Allah ya shige mar gaba. Rashin da aka yi na ɗan uwansa, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. Mu kuma in ta mu tazo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna nan a cikin Suratul Anbiya'i, mun ajiye kan aya ta 11, za mu ci gaba kan aya ta 12 zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
12 fa.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Mun ji yadda ake magana akan idan alƙariya ta zama azzalima, ma'ana ana nufin mutanen alƙariyar. A karatu na jiya Allah ya yi maganan yadda yake halakar da alƙaryu. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'ana ba'daha qauman akharin. Allah ya ce na halakar da alƙaryu da yawa, na ƙirƙiri wasu alƙaryun, wato ma'ana na halakar da mutanen alƙaryu sai na sanya wasu mutane a madadinsu waɗanda suke ba masu yin aiki irin na waɗancan ba. Saboda shi Allah in ya tashi halakar da alƙariya, ma'ana in ya tashi halakar da mutanen alƙariya, tsawa ɗaya tak an gama. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzilin in kanat illa sayhatan wahida fa idahum khamidun. Allah ya ce ba wani gayya aka yi ba, tsawa guda ɗaya aka yi wa garin sai gashi an dirkake su kaman ba a taɓa yin su ba. Da haka da Adawa da Samudawa da Ashabun Rasi da ƙurun baina zalika kasira, Allah ya ce duk darabna lakul amsala wa kullan tabbarna tatbira. Duka wa'annan sun taɓa Allah kuma duka Allah ya yi maganin su, ba wani wanda ya rage yanzu yana ga yana da iko. To shine Allah ya ce falamma ahassu ba'sana, da suka ji alaman zuwan azabar Allah. Wasu malamai suka ce lokacin da suka tabbatar azabar za ta zo, kaman can falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Da Annabi Isa ya tabbatar da waɗannan fa kafirci za su yi tsagoro, sai ya ce kaiwa zai taimakin cikin isar da saƙon Allah, don Allah zai maganin waɗannan. To su kuma waɗannan falamma ahassu ba'sana, da suka yi yaƙinin cewa lalle azabar Allah ga ta nan gadan-gadan za ta zo ba makawa, Allah ya ce idahum minha yarkudun, sai ga su sun fita a guje, an bar gidaje za a tsere. Jama'a, ko wanda ya isa ya tsere wa azaban Allah ne? Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Yanzu mutanen alqaryu sun yadda ne azaba na ta zo musu cikin dare suna bacci? Sun yadda? Awa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun.
Yanzu mutanen alƙaryu sun yadda azaba ta zo musu da hantsi suna wasa a cikin gari. Afa aminu makrallah, yanzu sun amince da talalan da Allah yake musu? Wannan tambaya ake musu, wannan mahaukacin ne zai yadda da wannan? To in bai yadda da halakar da shi cikin dare ba, in bai yadda da halakar da shi da asubahi ba, ko da lokacin walaha ba, ma'ana lokacin hantsi, to ya bi Allah, ya bi dokokin Allah, ya bi annabin da Allah ya aiko. Ya nuna halakar da alƙaryu, abinda zai hana ba halakar da su ba shine su bi Allah. Amma in suka ƙi bin Allah, to ɗayan biyu ne za ta faru: ko dai a halakar da su kamar yadda wannan sunna ce ta Allah. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Allah ya ce ba wata alƙariya da na turo wani annabi a ciki face na kama su da tsananin talauci, na jefa musu cututtuka, na musu wannan ne la'allahum yadarra'un, ko za su koma su kaskantar da kai zuwa ga Allah. Allah ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma dada azaba ta tinkaro su, tadarra'u, sai su yi ƙasa ƙasa da kansu, ce ya Allah mun tuba. Amma sai ga zuciyarsu ta bushe. Allah ya ce tunda zuciya ta bushe kuwa, falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, to imanin su ba zai musu amfani ba lokacin da suka ga azabar ido da ido. Sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi wa khasara hunalika alkafirun. Wannan sunnar Allah ce ga duk waɗanda aka turo musu mai wa'azi suka fanɗare, Allah zai halakar da su. A can aka yi ta ta kare da arna. Ya nuna mana idan ana magana da waɗancan alƙaryu, kada wani ya ce to yanzu ban da mu, kada wani ya ce ban da mu. Duk alƙaryu suna ciki gaba ɗaya, kowace alƙarya. Walau anna ahlal qura amanu, ba a ware wata alƙarya ba, la fatahna wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da duk mutanen garuruka za su yi imani, za su yi takawa, da Allah ya buɗe mana barakat, albarkoki, minas sama, sama da kasa, ruwan sama lokacin da ake so, ruwan sama lokacin da ake so ya ɗauke ya ɗauke, kasa lokacin da ake so ta yi tsiro ta yi tsiro, irin abin da ake so ta kawo, rayuwa ta yi sauƙi, sufuri ya yi sauƙi, a samu zaman lafiya. La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Kaga al'ummin da suka gabata su ba da sun yi takawa sun bi Allah, la akalu min fawqihim, da sun ci ta sama. Duk bishiyar da take yi ta sama sai ta tayi kawai, ba wahala. Wa min tahti arjulihim, duk abin da ake tonawa a sa fartanya ko abun tono a sa a yi shuka, nan ma sai yi. Wannan ni'ima ce ta Allah. To don haka idan mutane sun bi Allah su zauna lafiya, in sun ƙi, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Azaban Allah in ta zo to ba mai kuɓuta. Ita azaba, dalilin da yasa ake tsoron a tsokano azaba, idan ta zo ba za ta ce wane na kirki a wane na banza. Isa lokacin da kuka ga ana tsiya, to hanawa za ku yi. A gidanku ake tsiyar, ku hana. Ɗanka ne yake yi, hana shi. Matarka take yi, hana. Ɗan makwabci ne, hana shi. Makwabcin ne yake, ku hana shi. Matar makwabta ne take, a taru a hana. A anguwa ne yara suka tada tsiya, a hana su. Duk tsiyar da suka fito, wallahi in aka taru, babu kabila, ba addini, babu aƙida, in ɓarna ta shafi al'umma. Yanzu aka tada barayi a cikin anguwa, akwai maganar addini ne ana? In aka koma shaye-shaye, akwai maganar sai mai kabila kaza, sai mai addini kaza? In aka koma 'yan sara suka, 'yan satan mutane, a zo a kafa gidan fim a anguwa, ba sai a taru duka haɗa kai a kori abun ba? In kun ce ba kwa so, dole ba kwa so. In kun yi shiru kuma, to kuna so kenan. Wannan ka'ida ne: la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'asa 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ko dai in kun ga an yi laifi ku ce kul, in kun ga ba abu mai kyau ku ce ayi. In ba ku yi ɗayan biyun nan ba, Allah ya kusa ya turo wata masifa.
Za ku ta cewa Allah mun tuba a yaye mana, Allah ba zai saurare ku ba. Amma in kuna ganin barna kuna hanawa, kuna sa ana aikin alheri, kowa ya ɗauki yaran makwabta duka yaransa ne. Su ma iyayen sun yadda cewa makwabta na iyayen ‘ya'yana ne. Kowa ya ɗauki wannan. Aka nuna musu muhimmancin babban mutum a anguwa, muhimmancin dattijo a anguwa, muhimmancin dattijo zai iya magana a saurare shi a anguwa, muhimmancin wa'annan manyan yayunmu ne, muhimmancin wa'annan yayun yayan wa'annan abokan yayunmu ne. Wallahi in al'umma ta dawo da wannan tarbiyya ta huta. Dayan an tashi duk wanda ya girme ka wani in dai abokin yayanka ne, yayanka ne kawai, yaye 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 yaya, ko ba haka ba ne? Amma yanzu yaro ƙarami ya ga babba, bala sannu bala, ka gaya mu ina tarbiyya a nan. Sannu baban suwa ne, shi ba babansa ba ne. Amma da idan aka zauna a gidan haya, da yawa yaran da aka haife su a gidan hayan suna ɗauka cewa wa'annan danginsu ne. Ko da kowa ya koma ya yi gidansa, abun mamaki za ka ga zumuncin da ake yi kamar na 'yan uwa na jini. To amma yanzu gidan hayan da ba a drama 'yan kaɗan ne. Gidan haya ne, matansu sun sa shi, shi baya magana da wancan, baya magana da wancan, ita ma bata magana, ita ma bata magana, dan wannan baya kula wannan, wannan baya kula wannan. In wannan da zai kwana haka gidansa ba a dafa ba, shi kuma wannan ya dafa baje baje, ba za su iya ɗiban wani abu su bashi ba. Wani irin rayuwa ne wannan? Kuma kowa ya taho masallaci, kuma kowa na cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kuma kowa na karanta Qur'ani, kuma kowa na son shiga aljanna. A wannan akwai wasa a ciki, sai mun koma mun gyara wannan. Jama'a mun gane wannan da kyau. Falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun, sai gashi sun tsere. Babu wani wanda ya isa gudu daga kaddaran Allah tamar amfani. Da aka tafi yaƙi ma wasu ka nemi gudu, Allah ya ce a kullan yanfa'akumul firaru in farartum min al-qatl aw al-maut. Ai gudun da za ku yi a kisa, gudun da za ku yi a mutuwa ba zai muku amfani ba. Sai ka ga kana gudun mutuwa, ashe can da kake yin a can mutum zai mutu. Abun mamaki, wani Allah ya bashi arziki, na karanta a wani littafi, kuma yana holewa iyaka, shaye-shaye, mata, iskanci iri-iri. Yana jin rashin lafiya, ya je wajen likita, da aka yi gwaji sai aka ce to shi kan fa sai yanda Allah ya yi. Daka an yi irin masu cuta irinsa ya fi a irga, amma zuwa date kaza kam to zai waya ya wuce. Kaga ya haɗu da likitan da bai san me yake ba tukunna na farko. Shikenan ya je shi ya ba da ginin masallatai, ya dinga sadaka, ya kori karuwai, ya zo ya zauna da matarsa, kullun nafila, azumi. Date ɗin da likita yake tunanin zai mutu, sai likita ya buga ma. Ya ɗauki wayar likitan ya ce yanzu wannan yana ya buga ne ya je za a fara kuka na mutu ko ban mutu ba. Sai likita yake ce masa kuskure aka samu, result ɗin nan ba nashi ba ne, na wani ne wanda ya mutu ma yau. To shi daga jin wannan shikenan sai ya ɗauki mota a guje, zai je gaya wa abokinsa cewa ashe ba zan mutu ba. Ya buga wa karuwarsa cewa a dawo a ci gaba da sha'ani. Yana gudu ya zo hanyar jirgi, ba dubawa suka yi gaba da gaba da jirgin ƙasa ya mutu. Kaga ba rabo kenan. Kaga ai da ya tuba, ashe ba tuban ba na gaskiya ba ne, tuban yana tsoron kar ya mutu ne. To mutuwar da ya gudu sai da aka haɗu da itan ba jinya. Da haka ba wanda ya sai gudu kaddaran Allah. Malam da arziki da ajali, wallahi ba wanda ya sai guje musu. Inda ana guduwa wa ajali da Annabi Musa ai da yanzu yana raye. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya je wajen Annabi Musa ya karɓi ransa. Annabi Musa ya ce masa kai ka kiyaye kanka fa. Hadisi ya nuna Annabi Musa shi ya mari mala'ikan mutuwa, sai da idonsa da ya samu problem.
Ya koma ya ce, ya rabbi arsaltani ila abdin la yuridul mauta. Ya Allah, ka aika ni wajen bawan da baya son mutuwa. Ya Allah ya ce, bashi, koma ka ce masa in a sa hannu haka a bayan bujimi a ɗebo kowane gashi shekara guda. Sai ya ce, ya rabbi sun mamaza. To bayan wannan sai mutuwa. Sai Annabi Musa ya ce yanzu ya ji gaskiya, ya yadda. Ina Annabi Musa yake yau? Wa ya gan shi a cikin mun nan? Nabi Musa ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaman gani nan ina ganin kabarin Annabi Musa a cikin wani rairayi, bai wuce in ɗauki dutse in yi jifa hannuna ya isa wurin ba. Ina Annabi Musa yake? Aina rusul wa aina al-anbiya? Dan kulluhum saru ila rahmatillah. Dukkan su sun zama tarihi, ba ko da rage. To babu wani wanda zai ce ya gudu ma ajali, ajalin bai riske shi ba. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Haka arziki in zai zo sai ya zo. Duk neman kuɗin mutum in ba zai kuɗi ba, Allah yana nan a talaka. Wani kuma ka gan shi malalaci, baya son fita ma da wuri, sai dumus kuma. Inna rizqallah la yajruhu hirsu haris wala yarudduhu karahiyata kari. Arzikin Allah kwaɗayi mai kwaɗayi baya janyo shi. Jama'a, da kwaɗayi mai kwaɗayi yana janyo arziki, da yanzu ko ina a anguwan nan ba wajen fakin, kowa da katuwar mota kalan tamtam. Ko ba haka ba? Ai kowa yana son jin daɗi. Da gidaje yanzu sun fi hawa goma goma do a anguwan nan. Amma yanzu anguwan nan wani haya yake, wani gidan gado ne, wani gidansa na ma ba yanda yake so ba. Duk wanda ka gan shi a cikin gidansa a yanzu ba wata iya yanda yake so ba ne, inda zai samu arziki sai ya yi sama da haka. To arzikin Allah ne bai zo ba. Kin me ki ko ba zai tunkuɗe shi ba. Haka kawai wani kun rena shi a anguwa, ya tashi ma a cikin ku kowa yana dukansa, baki duk zuban yawu, sai yayi kuɗi. Ko ba yayi haka? Sai ka ga mutum dogo kyakkyawa sai talauci, ka ga wani kuma ɗan tsirit kuɗi, ka ga ƙato, wannan ɗan ƙaramin yana masa tsawa, yana cewa ranka ya daɗe, ya yi haƙuri. Kana jin yana jin tsoron wannan mutumin ne ko yana jin tsoron aljihun mutumin? Tsoron aljihun mutumin yake, don wannan ba da kowa zai aure shi ba, amma yana tsoron aljihun shi, ranka ya daɗe. Haka rayuwa take, kuma ba wanda ya isa ya hana. Wanda Allah ya bashi ya bashi, wanda Allah ya hana shi ba wanda ya isa wallahi ya bashi. Allah ya ce la tarkudu, kada ku gudu, warji'u, ku dawo, ila ma utriftum fihi, zuwa ga abin da na jiyar da ku daɗi na ni'ima, wa masakinikum, ku dawo cikin gidaddajinku, la'allakum tus'aluna, wata za a tambaye ku. Ma'anar la'allakum tus'aluna, za a tambaye ku, a to yanzu ko duk wannan ni'iman za ku gudu ku batta? Ko kuma la'allakum tus'aluna, za a tambaye ku yanzu wannan ni'ima da Allah ya muku na jin daɗi na gidajen kanku, amma Allah ya ce ku bauta masa ku ƙi. Allah ya baka numfashi, ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya, ya baka wurin zama, ya baka jari, ya baka mata, ya baka 'ya'ya, ya ce bauta mun, ka ce a'a. Hasan taurin kan mutum ya kai inda ya kai. Ai idan Allah ya ma ni'ima, kai kuma sai ka ci gaba da bauta ma Allah. Kana bauta mar yana ƙara ma, kana ƙara samun nutsuwan zuci. In kana bauta ma Allah zaka ji zuciyarka tana sauƙi, kana tasbihi zuciyarka na daɗi, kana istighfari zuciyarka na laushi. Amma duk wanda ya kama sabo baya kwanciyar hankali, kullum yana cikin fitina, yana cikin tsoro, yana cikin tashin hankali. Kace ku dawo, ko daga ku kun ji daɗi. Ina fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ba za su iya wasici ba, kuma ba mai dawowa gida, an tafi kenan. To idan Allah ya ga dama zai kama mutane, wasu sai ya halaka su da gidajensu duka, wasu kuma sai ya fidda su a gidajen sai ya halakar da su, kamar yadda ya faru da Fir'auna da jama'arsa. Kaga Fir'auna da jama'arsa sai da Allah ya fidda su daga gidajen da suke takama da shi duka, aka sa su a cikin ruwa, sai Allah ya haɗa ruwa, ya zama ba wani kafiri da ya rage sai gidajensu. Yalla ya ce Musa da kai da waɗanda aka wahalar ku dawo, na ba ku waɗannan gidajen. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashaariq al-ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun.
Sai gashi mutum yana talaka, jiya ana mar azaba, sai ga wani gida na gwalagwalai a ce shiga, Allah ne ya baka kyauta. Kai ma zo baka da gida, wahala ma kake sha, yanzu ga can ɗanka ana masa azaba, yau kun samu yanci, kun zama 'yan ƙasa, gidan nan naka. Kam taraku min jannatin wa uyun, ga gonar can taka, wa zuru'in wa maqamin karim, an ce an baka ma mukami, wannan ma an bashi mukami, wa na'matin kanu fiha fakihin, kadhalika wa awrasnaha qauman akharin. Allah ce gashi na gadar muku na baku. To alkawari ne na Allah. Kun gan mun nan, wallahi tallahi, idan ka koma ka daidaita gidanka tsakaninka da iyalinka, kai wa 'ya'yanka tarbiyya na fi sabilillahi, gidanka suka tsaye da sallah yanda Allah ya ce a tsaye da sallah, yanda manzon Allah ya koyar, ka kiyaye haƙƙin makwabci, ka rabu da riba, ni na yi haka, wancan yayi haka, gidan can yayi haka, wancan yayi haka, wallahi cikin lokaci kaɗan sai Allah ya kawo mana canji. Cikin ƙanƙanin lokaci sai Allah ya kawo mana canji. Amma in dai za mu ci gaba da wannan murza tafiyar, miji mugu, mata ‘yar taurin kai, ‘ya'ya marasa biyayya, baba ɗan ko oho, makwabci azzalimi, yaron shago ɓarawo, mai gidansa macuci, gwamnati mara tausayi, talakawa ‘yan bore, ba ranar da za a gyara. Wallahi ba ranar da kowa zai ji daɗi. An dinga yi kuma kenan. Sai dai mu ta ihun muna ɗaukan zunubi kenan, a zo a zauna a majalisa, gwamna ya yi kaza, shugaban ƙasa ya yi kaza, waye ya yi kaza, kai kuma me kai? Ni me na yi? Laifinka nawa? Wani ya ce gwamna ɓarawo, wani ya ce shugaban ƙasa ɓarawo, shi kuma ya fi shi sata. Ta ina ya fi shi sata? Komin satan gwamna a ko'ina ne, a kawo grant na jiha sai ya ɗebe rabi duka, da wuya, da wuyan gaske malam, komin satansa. To sai ga wani talaka, talaka, wani mai kuɗi ya kira shi ya bashi zakka, ce ga 40,000 a bawa wane 10, wane 10, wane 10, wane 10, sai je ba su 1,000 kuma ta tashi. To in ya ba su 1,000, ya riƙe tara tara a ciki bayan an ba shi nashi, to wannan in shi ne aka ba grand nawa zai ɗauka? Ya fi wancan barna, amma kuma yana zagin wancan ko? Shi yasa wa minan nasi man la yasluhu illa al-faqr wa minhum man la yasluhu illa al-ghina. Abdullahi dan Mas'ud ya ce cikin mutane akwai wanda ba abin da ya cancance shi sai talauci. Duk ran da aka bashi kuɗi sai an yi tsiya da shi. Wani in yayi kuɗi to ya daina sallah, aure ma ba zai ba sai matan iskanci, sai shegantaka. To sai Allah ya manna masa talauci, sai ka gan shi a rungume da Qur'ani. Da bai fi masa sauƙi ba. Kar kuma fa ka ce duk wanda kaga talaka daman wai da in an bashi kuɗi zai tsaya, ba haka ake nufi ba. Wani kuma ba abin da ya cancance shi sai dai a bashi kuɗi, shi kuma in ba kuɗi ya dinga sabo kenan. A hura kahon ma kowa ya huta, ya ta bala'i, ni Allah ma ba so na yake ba, sai a bashi sai a rufe mar baki. Mun gane ko? Allah ya bawa kowa arziki wanda yake mai albarka. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Na'am.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
To da wuri yayi wuri, qalu ya wailana, suka ce wayyo Allah mun shiga uku. Idan ka ji mutum yana cewa wayyo Allah ya shiga uku, ta ƙure. Isa duk Qur'ani wailu da ya ta kira ba masu daɗi ba ne, sai ‘yan kaɗan na mamaki. Qalat ya wailata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shayka. Kaga wailu ta kira, amma wannan dan ta'ajjub ne. Amma in ba irin wannan ba, duk wailu na Qur'ani zaka samu na an shiga damuwa ne. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan kalila. Kaga ya shiga damuwa ne. Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Kaga sun shiga damuwa ne.
Idan mutum kaga ya kai ga yana kiran wailu, to wuri ya gama ƙurewa, dawowa baya a gyara ba zai yi ba. Mafi rinjayen lokacin da ake kiran wailu a wuri biyu ne: ko dai lokacin da azaba ta zo gadan-gadan ba za ta koma ba, ko kuma lokacin da aka je lahira an makara. Domin in a duniyan ne azabar ta riga ta zo, ba komawa. Ko kuma a lahira ne lokaci ya ƙure. Suna cewa ya kai mu mali hadhal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Sai zama gashi abu ya zo kusa kusa, lokaci ya ƙure, shikenan bayan da za a koma baya. Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Lalle mu mun kasance masu zaluntan kanmu da kanmu. Idan mutum ya tabbatar da ya zalunci kansa da kansa a lokacin da lokaci ya ƙure masa, ai abu ta riga ta ɓaci. Idan mutum ya tabbatar da ya zalunci kansa da kansa bayan ya shiga barzaku, lokaci ya ƙure. Idan mutum ya tabbatar da ya zalunci kansa da kansa bayan yana filin alkiyama, shi yasa waɗanda suka yi shirka ma Allah, har gaban Allah sai sun je sun ce su ba mushrikai ba ne. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin, unzur kayfa kadhabu ala anfusihim. Har gaban Allah za su je suna cewa wallahi ya Allah mun shiga uku, mun lalace, ba mu yi shirka ba. Za ce lokaci ya ƙure a nan ɗin, makaryata kawai. Allah ya sauwake. Fama zalat tilka da'awahum, bata gushe ba, ya wailana shine abin da suke ta faɗa a bakinsu, shine tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin, har sai da na mai da su girbabbu, khamidina, wato waɗanda suke sun yi nakas. In an ce khamid, ana cewa shine abin da kaman wuta ne ta ci ta ci, irin wutar kara ɗin nan, ta ci ta ci har ta ƙone ta zama toka, ta lib da kanta. Ma'ana abin da ake nufi shine har tun suna cewa ya wailana ana jin maganansu, da aka girbe su sai aka ji shu, duk sun zube, ba mai iya ko motsi, ba mai iya sauti, shine khamidi. Ya ga suna a cikin gari, kowa yana kallon su, waɗanda suka yi imani suna kallon su, ce gashi an muku wa'azi kunki, an gaya muku gaskiya kunki. Haka manzon Allah ya faru da mutanen Badar, suka ce ka fito, za mu kashe ka, mu kashe jama'anka, mu sha giya, mu yi rawa da 'yan mata. Aka fito filin Badar, musulmai 'yan kaɗan, kafirai da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu yana cewa ya Allah ka tarwatsa wa'annan, ka ba mu nasara a kansu. Sai da ya kai mayafin manzon Allah har yana faɗi, Abubakar yana ɗaga yana janyowa yana cewa ka ƙyale su ya Rasulallah, Allah ya karɓa. Ya ce barni in ci gaba da musu addu'a. Shikenan aka shigo aka fara yaƙi. Kankace kwabo ta Bahaushe, kafurai 70 sun shiga jahannama. Kankace kwabo, kafurai 70 na hannu, amma musulmai kwata-kwata 13 aka kashe. Saura suka dubi hanya suka runtuma a dubu. Wani sahabi ya ce ya Rasulallah, ina ganin kafiri ne ya danna ihu ya riƙe bayansa ya yi jeji a guje, ni kuma sai na bi shi na ga me ya faru. Na je na same shi ya kifu ya faɗi, na ga bayansa kaman girman katon takalmi, kamar an caccaka da ƙaya. Manzon Allah ya ce mala'ika ne ya haɗa ɗan iska dundu. Dundu kawai ya ji na mala'ika, don ma mala'ikan a siffan mutum ya fito. Dundu ɗaya aka mar sai da ya je jeji ya kifu ya mutu. Kaga Allah ya yi maganin su kenan. Aka gama aka kama waɗanda aka kama, gawawwakin manzon Allah ya ɗebe su ya jefa su a tsohuwar rijiya. Bayan da aka fara yaƙi, idan mutum zai tsere, in ya ga budurwarsa ta ce haba yanda na san ka da ƙoƙarin nan, sai ya dawo sai a fille markai. Ka san duk mutumin da ka kada shi a gaban budurwarsa a kokuwa, to in za a yi sau 1000 za ka kada shi. Kun gane? Mutum ƙarfin masifa ne da shi a gaban matarsa fa, ƙarfi ne da shi a gaban budurwarsa, amma ana shan kwana ƙarfinsa sai ka ga ya ragu. Saboda ba kowa ne zai daku a gaban budurwarsa ba, saboda iya ƙarfinsa sai yanda hali ya kama. To in mutum zai gudu, in budurwar ta ce habba duk yanda san ka da ƙarfin sai ya dawo, yana dawo mala'ika sai ya fille markai. Allah ya ce ga wajen da za ku daka, wadribu Fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Ku sare wuya, ku samu kan 'yan yatsu, ku danna musu sanda. Duk wanda yake riƙe da makami, in ka zabgawa yatsun sanda, ba dole ya jefar ba? Yana jefarwa kuma sai a sare kai. Wanzan Allah ya sa su a rijiya, ya ce: "Ya ma'ashara Quraish, inni kad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan?" Allah ya mun alkawari zai taimaken akan ku, ya cika. Ko kun samu alkawarin? Sai Umar ya ce ai ba sa ji. Ya ce a'a Umar, baka fi su ji ba, ba za su yi amsawa ba ne. Ina suke? Sun taba Allah, da haka ba su kai labari ba. Da haka duk wanda ya taba Allah ba zai kai labari ba. Fama zalat tilka da'awakum hatta ja'alnakum hasidan khamidin. Na'am.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Wama khalaqana as-samaa wal arda, Allah ya ce ban halicci sammai guda bakwai ba, wal arda, da kasai guda bakwai, wama bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da kasai guda bakwai, la'ibina, dan wasa kawai. Allah bai wannan halittar dan ayi wasa kawai, dan wasa haka kawai. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Kawai an kawo ku dan ayi sharholiya, ba za a dawo ba? A'a. Ma'ana ban halicci sammai da ƙasai ba dan wasa. Shi wasa wani abu ne na banza, sai dai akwai wasan da musulunci ya halatta, akwai wasa da musulunci ya haramta. Mun gane? Wasan da musulunci ya halatta na farko shine wasan sukuwa. Musulunci ya halatta wasan sukuwa. Akwai sukuwa, kana da doki ko raƙumi, wannan babu laifi. Musulunci ya halatta wasan koyon kifiya, ka koyi harbi, wannan musulunci ya yarda da shi. Musulunci ya yarda da wasan iyo a ruwa, ka koyi iyo. Sannan musulunci ya yarda da mutum ya yi wasa da matarsa, ko goye-goye, ko langa, ko kumbuye, ka gane ko Chinese, amma an kasa matar ka siririya ce kenan, ko wani abu da ya makamancin wannan. Wa'in in ba wa'annan wasan ba, to babu wani wasa a musulunci. Amma wa'annan wasan duk ya halatta. Sai kuma wasan da malamai suka ce ya halatta shine wasan 'yan ƙananan yara. Yara ƙanana in suna irin wasan su normal na yara, ba a hana su, saboda yaro kwakwalwansa tana da wani abu, ko dole lokacin da sai an bashi dama yayi wasan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Aisha ma daga tana karama, ya zo ya same ta suna ta wasa a kasa, bai ce musu komi ba. Da haka in abin da ya shafi har Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa yara ƙanana wasa, in ya dawo sai su tare shi. In ya ga yara kai, sai manzo Allah ya tashi ya tare su. Wani yaro ya zo ya wuce ta karkashi, sai manzo Allah ya kamo shi, sai ya ɗoro shi akan kafada. Manzon Allah yana wa yara ƙanana wasa. Yasa ma wani riwaya ya nuna cewa inna fil jannati daran yuqalu lahu darul farhi la yadkhuluhu illa man yafrahu sibyan. A gidan aljanna akwai wani gida sunansa gidan farin ciki, ba mai shiga sai mai faranta wa yara ƙanana rai. In ya zama kai mugu ne a unguwa, duk kwanan da ka shiga kai yaro kwas rus, to ka shiga uku. Ko a makaranta ne na islamiyya ko na boko, ka ji yara suna yawan ambaton sunan malami, mutumin kirki ne. Amma mugu bai iya karantarwa ba sai faffasa yaran mutane jiki. Gani yaro ƙarami jansa ake yi, yaro ƙarami mu'amala ake so ya koya a wurinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana cin abinci da yaro dan ƙarami, ya ga yaro zai sa hagu, ya ce a'a yaro, ka ce bismillahi, ka ci da dama. Sai ga yaro na cin gefe, ya ce a'a yaro, gaban ka za ka ci. Jama'a, ba koyarwa ba ne wannan? Wanda ka masa rankwashi zai zo. Kada mutum ya zama kana babba a unguwa, yara ai ya kamata in ka da yara su san ka dawo. Wani za a gan shi sai ya dawo da 'yan mintunansa, baban su wani sannu da duk inda ya wuce sai an san ya wuce. Kuma mintin ba komi ba ne, kuma lada yake samu, kuma yana ƙara wa kansa farin jini ne a wajen yaran.
Kuma yana ƙara kansa albarka. Manzon Allah in ya zo ya ce yara ƙanana ma sai ya musu sallama. Kai har iyayen yara suna gane idan manzon Allah ya zo ya zauna a cikin yara, za su ga yaran sun koma gida suna ƙanshin turare. Haka iyaye, kullum ka ta zare wa ɗanka ido, ɗanka ba zai zo kusa da kai ba, ba za ka ci abinci ka rage masa ba, wata ran ba za ku ci tare da shi ba, wata ran ba za ka ɗauko shi ku zo masallaci ba. Kai wani mutum kullum sai ya ɗauko yaronsa sai su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karatu. Danan kwana ɗaya biyu sai Annabi bai ga yaron ba, ce ni malam ina ɗanka? Sai ya ce ai ya rasu. Ya manzo Allah ya ce to kaga yanda kake ɗauko yaron nan kake zuwa da shi? Ya ce to Allah ya gaya mu a ranar tashin alkiyama ziyaron nan zai na bi yana duddubawa kamar yadda in ɗayanku ya dawo daga kasuwa da oyoyo ɗansa yake zuwa ya riƙe hannunsa su shiga gida, ya ce haka ɗan nan zai je ya kama hannunka sai ya kai ka aljanna. To kai ba ruwanka da ɗanka kawai. Sai ga manzon Allah wasu suka zo wajensu da yara, ya ce kai kuna ɗaukan yaran nan har ku musu wasa ku sumbance su? Sai wani ya ce ni yara sun fi 10 ban taɓa yi ba. Sai ya ce to ai na san Allah ne ya ɗebe rahama a zuciyarka. Kyautata wa yara, in sun yi abun da ba daidai ba kuma su gane ɓacin ranka. Yaro ya fana gane ashe kaza baba baya so, ba zai hawar da ni mashin ɗinsa ba, ba zai hawar da ni kekensa ba, ba zai siyo mun salima kek ba, ba zai siyo min biju ba, na yi kaza, ai tun da ka yi kaza ba zan siyo ma ba. To yana daina wannan laifin don shi wannan abun da yake so. Ranan kuma ai kaga ka yi karatu ko, to gashi na siyo ma, kaga ka ɗauna ɗaya a makaranta na siyo ma, ai na ga ban dawo da rima ka je masallaci na siyo ma. To kana koya yaro tarbiyya kenan. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Idan ƴaƴanmu suka shiri mu muka yi riba, in suka ɓaci kuma mu muka fara banuwa. Allah ka raba mu da lalacewan ƴaƴa. To wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ban halicci sammai da ƙasai dan kawai haka kawai dan wasa ba. Law aradna an nattakhidha lahwan, da ina nufin na riƙi wani wasa, sai aka da ayan abun da ya dace ta ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha la'iban. Amma sai aka ce law aradna an nattakhidha lahwan. Akwai bambanci tsakanin la'ibu da lahawu a Qur'ani. Mun gane? Shi sa aya ta zo ta ce i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Allah ya ce ku sani rayuwar duniya la'ibun. La'ibun shine wasa na ƙananan yara. Watan daga lu'ab ne. Yaro ba yana ƙarami yawon wani fita ba bai dame shi ba. Irin wasan ɗaki ɗaki kar ka rushe, yanzu ba sai a yi kuma yanzu a wargaza ba. To la'ibun kenan. Ma'ana innamal ilamu innamal hayatud dunya la'ibun ka la'ibi sibyan. Rayuwar duniya gaba ɗaya wasa ne kaman wasan yara ƙanana. Wala haun kuma rayuwar duniya wasa ne irin wasan samari, wasan ƙwallo, wasan dambe, shirme. Wazinatun duniya ado ne ka zinatin nisa'i, kaman adon mata. Jama'a ba kwa ganin mata za ta je anguwa ga jaka ta sa ɗan man shafawa, ɗan ƙaramin miro, gazal, kajal, pop, ice shadow, dandala kumatu, waye sai a tara. Dan Allah kai yanzu me zai haɗa ka da wa'annan? Me zai haɗa ka da wa'annan? Mu in ba wuri yayi wuri ba man shafawa ma ina ruwanmu da shi. Shi sa ko ƴaƴa kake da su da mata da maza, ko in sallah ta zo ko in zaka musu ɗinki, ka fifita mata. Dan su Allah ya ce ƴan ado ne. Wani zai sha'awan ya zo ya aure su. Amma namiji haɗa shi da ibro ya sha kwana da wata hula kamar namar kawai a kuku da a miƙa mar. Domin shi namiji lafiya kalau. Yanzu mace namiji sai ya yi malu ya sa jallabiya ya fito kuma wata ta ce sai shi. Ir idan mace ta kuskura ta yi malu ta fito wani ya ganta sai ɗauka tinkiya ce. Ba za ta kallu ba. Amma namiji shi lafiya kalau garo. To yi za ce sai a fifita mata. To sai aka ce yanzu mace duk wanda yake da yaya budurwa a gidansa ko kanwa budurwa ya san yadda adonsu yake. Wata daga wanka zuwa ta fita sai ta yi awa guda.
A yi wanka, a zo a shafa mai, a ɗauko wannan a dandala, a duba, a ja nan, a gyara nan, a waye. Wataƙil ta fara wankan nan ƙarfe 12, ba ta gama shiryawa da komai sai azahar. Ana kiran sallar azahar, ta zo alwala, ta wanke. To shine Allah ya kamanta duniya kaman wannan adon ne da lokacin da aka wanke shi. Allah ya ce kuma da alfahari a tsakaninku kaman alfahari na masu mulki. Duk wanda ya kansila sai ya ce sai me? In ya ciyaman sai ya ce sai me? Ko gwamna ko dan majalisa ko waye ko waye. In mutum ya gwamna ya ce sai kaza, sai shugaban kasa, sai shugaban fati, sai waye sai waye. Ba haka suke ba kullum? Wata kasurun fil amwali wal aula, da kuma gadara na nafika kuɗi na masu kuɗi. Wani da ya sayi mota irin kaza, ina ta miliyan 10 ne, to ta miliyan 15 zan siyo. Ba haka suke yi ba? Ina gida ya gina a kaza, to ni a GRA zan gina. Haka suke alfahari. ‘Ya'yansa nawa? ‘Ya'yana 60. Ina ma jeji suna bin Allah. To Allah ya ce wannan shine gaba ɗayan da duniya take. To sai aka kira wannan lahawu, wannan aka kira shi la'ibu. A nan abin da ake so ana mana shine Allah ya kushe wasa banda wa'ancan wasanni da aka faɗa. Idan kaga mutane sun taru a gidan ƙwallo, to wannan wasa ne. Jiya sai wani yake ba da wasu labarai guda biyu muna tare. Sai ce wajen da muke ta'alim yana ɗaukan wani yana kai shi duran Juma'a. Ya ce wala akwai da sun je ana cikin ta'alim ne ana ƙwallo, sai da ya zare ya gudu. To kuma yana da sima, ga gemu, ga jamfa, ga komi. Ana cikin kallon ƙwallo sai wani ya ce masa, "Da Allah malam, ka cire hulan nan kana tare mu." Sai ce, "Ha, in cire hula akan me?" Kawai na sai tashi ya cire hulan, ya ce, "Mutunci ne da kai ko wajen mutunci ka zo?" Ya yi firo da hulan ma tukunna, ya dinga danna mar ashar, da ƙyar aka samu masa hular. Shi ne ya ce, "Na'am, ashe ba da mutunci, ashe nan ba wajen mutunci." Ya ce, "Yanzu in a masallaci ne ko wajen ta'alim da na bari za a mun haka?" Ya ce to wallahi har ya mutu ya daina zuwa kallon ƙwallo. Na ce to kai zuwa ranan ya maka rana. Wallahi wani hede ya cire ta firo da ita tukunna. Yanzu jama'a, idan ka ga sirkinka a masallacin nan, me za ka ji? Daɗi. To ya ce mun sai ga wani da aka sha ƙwallo, dattijon ya tashi ya yi he, ga sirkinsa ma tashi ya yi, sai ɗaya ya haka. Ɗan karen nan dole kaga ɗaya ya fita kam, celebration ya ƙare. To sai ga wani kuma ajiyan duk yake faɗa da aka sha kulob ɗinsu, shi kuma da ya haka, to shi kan sai dai sallatansa aka yi, ya haɗi zuciya kawai a banza a wofi. Kaga wannan damuwa ne. Wasu kuma ana ƙwallo, ce to lokacin sallah fa yayi, kai waye sai ya tafi? Ce to amma abu mai sauƙi, a matsar da bencinan nan, ba tibin yamma yake kallo ba, liman shiga, Allahu akbar, alhamdulillah, haka ake, an yi ruku'u kowa haka, an yi sujjada ma wani haka. Wai su ba za su bar sallah ba, ba za su bar kallon ƙwallo ba. Kana jin wannan sallar sai sallah ce? Ana sallah ana girgiza kamar za a bari zai sha, zai sha. Me amfanin wasa? Bata wa kai lokaci ne. Shi yasa duk wanda jarabar ƙwallo ta kama shi, in ka ce ni ba na zuwa kallon ƙwallo, ya ce ka more. To ka more ne, ya san ashe shi yana cikin damuwa kenan, ya bari ne ba zai iya ba. Haba jama'a, kuma yanzu saboda lalacewa ma harkan ƙwallon an koma wani a gama yi ma ba baki ma ba kalan fatar ka fa, amma kana ta hauka kana kumfan baki. Haka in siyasa ta zo mutane su haukace da yawa. Wani baba yana wannan fatin, ɗana wannan fatin, cikin dare sai ɗan ya zo ya mamman na posta, baban ya fito sallar asubahi ya hau turmi yayyage su ya watsar. To ran da ɗaya ya ga ɗaya yana yage masa, da ƙyar in bai tanka mar ba. To me ranar wannan jama'a? Duk waɗannan fatin da kuke gani ake ta rigima, ya ka gama bin mutum kamar za ka mutu sai ya ce ya canja ta.
Sai kai yaya kai kuma haka in siyasa mai kyau, amma dai wasa, Allah baya son wasa. Law aradna an nattakhidha lahwan, wasu malamai suka ce nan ba ana nufin wasan ba ne, ana nufin mata ne, saboda mata abokiyar wasan mutum ne. Ma'ana law aradna an nattakhidha lahwan, da ina da zan riki wani abun wasa na iyali, lattakhadnahu min ladunna, da na riki hurul ini a wurina. Ko ba haka ba? Matar duniya matar bacin rai, ba mutumin da ya isa ya ce matarsa bata taba bata masa rai ba. To hurul ini ba za ta taba bata ma rai ba ko sau ɗaya. Allah ya ce da zan yi haka, lattakhadnahu min ladunna, da na riƙa daga gare mu, in kunna fa'ilin, in har mun kasance masu aikata abin da yake na wargi ne, masu aikata wato abin da yake na wasa ne. Don haka akwai abubuwan da ya dame mu yanzu a waya. Wani sai ya yi sama da awa 5 yana game na maciji, wani na 'yan ƙwallo, wani na motoci, ya ta game. Amma fa ka tuna, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutum zai zauna ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 da yamma, in an je filin tashin alkiyama ba wanda zai zo da yawan ladan kaman ka sai wanda ya faɗi sama da 100. Don Allah, da shi da game wanne ya fi? Game ɗin ma ya fi shi wahala, domin shi wannan hannunka bai aiki ba, iya harce ne. Shi kuma game ido na yi ya kafe, ƙwaƙwalwa na yi, hannu na yi, rai na ɓaci. Duk ma in ka samu makin yanzu ka da baka same shi ba, sai ranka sake ɓaci, sai ka sake koma daga farko. Sun mai da kai mahaukaci kenan. Haka mutum zai ini yana kallon TV, amma ba zai iya shafi guda yana karanta Alkur'ani ba. An gama cinmu da yaƙi fiye da yadda kake tsammani. Abubuwa da yawa inda harkan wasanni ne, in a gida ne mutum ba dama yi wa iyali iyaka, duk wayanta gaba ɗaya a cike da waƙoƙi yake kaf, ba zai iya gogewa ba, ba zai iya hanawa ba. Idan uwa lokacin mu muna yara, abin da muka san iyayenmu mata suke yi, suna zuwa makaranta, wala a wurinsu muka fara koyon karatuttuka, suna wanke-wanke suna karatun da aka musu, suna shara suna karatun da aka musu, mu kuma yara muna yi. To amma yanzu yaro uwarsa tana shara tana wakan Hausa, tana wanke-wanke tana yi, yaro kuma da basira shi ma sai ka ji yana yi. Ba haka ba ne jama'a? Awa 24 tibin su, ko ɗan tarawihin nan da ake yi a Makka bayan an sha ruwa, a kama man yara su kalla, a kama musu Al-Irshad man, a kama musu Sunna TV man, wurare masu kyau. Ko wani lokaci in yaso wani lokaci a kama musu layin gwaigwai na yara su yi nishaɗi. Amma akwai tashoshin da ba na yara ba ne, amma sai ga an zo an taru, uwar ba bai ta san ya kamata ba, baban bai san ya kamata ba, sai yaro ya zo ya tafka wani tsiya. A ina ya koya? A TV. Wa ya kunna TV? Kai nan yaro ya koya. Da haka Allah Ubangiji ka tarbiyyanta mana da yaranmu. Mu je malam.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
To Allah ya ce duk dai abin da za a yi shine bal naqdhifu bil haqqi ala al batil. A'a, muna jifa da gaskiya ne akan ƙarya. Komin tarin ƙarya da ka gani banza ce, idan aka ɗauko gaskiya guda ɗaya aka ɗora akan ta sai ta watse. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, muna ɗaukan gaskiya mu jefi ƙarya da shi, fa yadmaguhu, sai ya diddige ta, ya daga-daga da ita, fa idza huwa zahiq, sai kaga ƙarya ta tafi, ta gushe, ta bar wurin. Wato shine aqul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Idan dai gaskiya ta zo, to dole ƙarya ta tashi ta kaura, domin ita ƙarya daman ƙauratacciya ce, daman gushashiya ce. Da zaran kaga ƙarya tana aiki a wuri, to ba gaskiya ne. Amma ran da gaskiya ta zo kuma, wallahi tallahi, komin yawan ƙarya, gaskiya guda ɗaya sai ta fafare ta. Kuma za ka ga mai gaskiya baya tsoro.
Amma mara gaskiya shi yake tsoro. Yasa ake koya wasu a ɓangaren tsaro, a ce in an yi laifi to amma ba a san waye ba, amma dai ga mutane, amma dai a cikinsu ne, amma ba a san asalin wanda ya yi ba. Sai in an je kawai ku yi kansu a guje, wanda ya fi kowa gudu a fara kama shi. Domin wanda ya san ya yi laifi dole gudunsa ya matsa hannu. Wani in ba sa wani ko gudu ma ba zai ba, ya san yana da gaskiya 100%. Amma wanda ya san bai da gaskiya za ka same shi a gaba. To a faro da shi tukunna. Sau da yawa kwan an kama za ka samu shi ne. To kaga ƙarya masifa ce, Allah ka raba mu da ita. Gaskiya ita ce take da daɗi, kuma ita ce take fidda mutum a kowane yanayi. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya. Amma ya halatta mutum ya yi ƙarya a wasu wurare. Kun gane ko? Ƙarya ya halatta a yi su a wuri guda nawa? Guda uku kacal. Ya halatta a yi ƙarya a wurin yaƙi. An tara matsorata, kai kuma da kaje ka ga kafurai, ya ka zo ka ce da Allah ‘yan kaɗan ne, kai da aka je aka yi gaba da gaba gudu ba zai yi ba. Kaman yaƙin rago, wani ne kullum a garin sun za a tafi yaƙi, shi dokinsa yana can baya, bayan da shi ne a ƙarshen baya, daga an koro shi yake fara isa gida. Ashe mutane ransu na ɓaci, suka ce ku bar shi. Shi aka samu, kasan a dokunan ma akwai jarumai, sai aka lallaɓe shi aka ba shi wani doki jarumi, aka tafi yaƙi. Ga can abokan gaba, wannan dokin da ya hango abokan gaba kawai sai ya fara rimi zai yi kansu. Wannan ihu yake yana dukan doki, doki ƙara sukuwa yake yana yi wajen abokan gaba, ihu yake yi. Su kuma da suka dube suka ce wannan ba su san shirin da ya ba, suka juya. Wannan ya arta da su har aka gule. Da aka dawo gari ya ce kowa ma jarumi ne, ba ba shi doki ba ne. To ya halatta mutum ya yi ƙarya a nan. Sannan ya halatta mutum ya yi ƙarya na biyu, ya daidaita tsakanin wani da wani. Wane da wane ba sa magana, kaje ka samu wane, ashe ba kwa magana, yanzu na haɗu da shi yake ta mun complaint ɗinka, ya ce shi wallahi ya yafe ma, in dai dan shi ne kuna haɗuwa ku yi magana. Sai ka lallaba ka samu wannan, ba zai ga sun haɗu ko sun gaisa. Ƙarya ce amma ta yi. Sannan ya halatta mutum ya yi matarsa ƙarya. Azumin nan ya zo, abubuwa sun caccarke maka, ya labarin kayan sallah, ya waye ya waye, ce mata ba komai, kwantar da hankalinki. Adashe muke a wurin aiki, adashe muke a kasuwa, waye. 20 ga Ramadan, ya labari, shiru. Ana jibi sallah, ka bi wajen mai shayi ka ci indomi iya cinka, ka zo a baka abinci ka tsume ka kici. Me ya faru? Ana so a shiga tsakanina ne da ke ne wance. Amma alkawarin adashe, in ka iya kuka ma ka fashe da kuka. Amma alkawarin adashe za a ban, amma baba ne ko ba adashen da kake fa, abubuwa ne suka carke ma. Za ka ji ta ce wallahi ba komai baban wance, ni kan ma na yafe ma. Ka shiga ban ɗaki kawai ka yi celebration, ka ce wala ka gaba. Amma kar kana ƙaryan kullum fa, rana rana. To wannan ƙarya na sasanta tsakaninka da iyali lafiya kalau ya halatta. Amma in ba wannan ba, to ba a ƙarya. Ubangiji ta'ala ka taimake mu, za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Amin.